Kawo kaza, a kawo kaza. To gaskiya ina da wani abu a mind ɗina, na ka kalli series da yawa. To daga cikin abin da na kalla shine a duk inda ka kai da daɗin labarin ka ko menene, dole yana da limit, yana da ƙarshe. To in ya zo ƙarshe kuma babu yadda ka iya, sai ka jingine shi, ka je ka ɗauko wani.
To fa, ana wata sai ga wata. Aminu Saira ya bayyana dalilin da ya sa ya canja shirin fim ɗin Labarina, kamar yadda a yanzu haka ya fito ya yi magana a kan dalilin da ya sa ya canja akalar shirin fim ɗin Labarina, duba da yadda ma'abota kallon shirin fim ɗin suke fitowa suna ƙorafi a kan shirin. Haka zalika wasu da yawa suna Allah ya isa kan ɓata lokacin da suka yi suka kalla, wasu da yawa kuma sun bayyana cewa ba za su ƙara kallon shirin ba duba da irin abin da Aminu Sairan ya musu. A yanzu haka ya fito ya bayyana dalilin da ya sa ya canja akalar shirin, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakkiyar maganar tasa ku ji, domin ku ji yadda ya bayyana dalilin da ya sa ya canja. Amma kafin mu kawo muku cikakkiyar rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, babbar magana. A yanzu haka ma'abota kallon shirin fim ɗin Labarina suna Allah ya isa da kuma cewa sun daina kallon shirin sakamakon yadda Aminu Saira ya fito ya canza akalar shirin, duba da irin yadda mutane suke jin daɗin kallon shirin, sai kwatsam kuma aka ga cewa ya canza akalar shirin. Hakan ne sa mutane da yawa suka ce ba za su ƙara kalla ba. Duba da irin takaddamar da take tsakanin Presdo da Raba Gardama da kuma Sumayya, kamar yadda a wanda aka sa idan ba za ku manta ba, kun san cewa a yanzu haka an ɗaura auren Sumayya da kuma Raba Gardama, kamar yadda a yanzu haka Presdo ya bayyana cewa ba za ta ƙara ganin shi ba a rayuwa. Hakan ne sa kuma a yanzu haka domin a ga ci gaban shirin, sai kuma aka ga ya canza akalar shirin. Ashe duka labari ake bayarwa a kan Presdo da kuma Raba Gardama da kuma Sumayyan gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka ga maganar Aminu Sairan, ku saurara ku ji dalilin da ya sa ya canza akalar shirin. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kawo kaza, a kawo kaza. To gaskiya ina da wani abu a mind ɗina, na ka kalli series da yawa. To daga cikin abin da na kalla shine a duk inda ka kai da daɗin labarin ka ko menene, dole yana da limit, yana da ƙarshe. To in ya zo ƙarshe kuma babu yadda ka iya, sai ka jingine shi, ka je ka ɗauko wani. To daga cikin na farko sai na kawo title, na ce ni na da title. Na kawo, aka ce wanne ne? Na ce Labari Na. Birniwa ya rejecting. Nazifi Asnanic ya ce to shi ya za a sa Labari Na. So ba su fahimce ni ba ne gaskiya a lokacin. Dalilin da ya sa ba su fahimce ni ba, ba su san me a mind ɗina ba. Ni kuma akwai abin da ya sa na ce a sa Labari Na. Saboda waccan matsala. Saboda ni abin da na auno, za mu zo mu tara ƙarfi, mu yi promoting, mutane su kalli. So in ya riga ya zama wani ya yi ƙarfi, to ina son at least a kai kamar 1 to 10 years ana kallon sa. To kuma in labari ne, duk masifar ka, duk inda ka kai sai ya tsaya. Ko me kake ba wa mutane duk daɗinsa, in kullum yau na yi casting ɗin Hadiza Gabon a fim, kullum ana ganin ta, duk irin burge mutanen da take, kawai wata ran zaka ga ya zama normal, ya daina.
Ya daina ba wa mutane
irin wannan. So suka tambaye Nazifi dai zage a canja title, na ce musu to kun ji idea ta, abin da ya sa na sa masa Labari Na yau duniya za ta ci. Dalili shine zai zama ba labari ɗaya ba ne. So yau ko da ci aka ce an gama sagar
Sagar wa'annan su Baba
su Sumayya, su Ɗan Audu, su Su waye.
Baba Ɗan Audu.
So akwai damar ka iya ganin wata sagar ta bayyana, wani sabon Labarin
Sabon, a kawo wa'yansu mutane a ciki.
So wannan shine dalilin da yasa gaskiya muka yi wannan. To kuma dan na gaya musu sai suka gamsu, suka ga kaza kaza. To daga nan dai sai muka shiga.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari cikakkiyar hira da Aminu Saira, ka ji dukkan dalilin da ya sa ma ya saka wa shirin fim ɗin Labari Na wannan suna, domin kuwa komai daren daɗewa ya san cewa mutane da yawa za su gaji da kallon shirin a kawo wasu baƙin fuskar, amma kuma a wannan karar canja fuskar da aka ya jawo mai cece kuce a kafofin sada zumunta, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa ba su ji daɗin canja fuskokin da aka yi ba a kan shirin fim ɗin Labari Na ɗin, duba da irin yadda abin da yake wakana a cikin shirin fim ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna ƙorafi a kan lamarin, duba da irin yadda labarin nawa ya ɗauko daɗi, sai kuma aka ga an canza a fasalin shirin fim ɗin. Inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. To kai yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan abin da yake faruwa da kuma irin wannan abin da Aminu Saira yawa ma'abota kallon shirin fim ɗin Labari Na ɗin? Kai yanzu haka za ka ci gaba da bibiyar kallon shirin ko kuma kai ma za ka watsar da kallon shirin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.